A shirin lafiyarmu na wannan mako, mura, coronavirus da zazzaɓin cizon sauro suna nuna makamantan alamu, sai dai cututtuka ne mabambanta. Za mu yi dubi a kai. Ta yaya za a bambanta mura da COVID-19 da kuma zazzaɓin cizon sauro? Za ku ji bayanin ƙwararren likita. Sai kuma rahoto kan yadda maganin gargajiya na ƙasar China ke ƙara samun karɓuwa a nahiyar Afirka. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Ƙwararru sun bayyana cewa kamannin alamun zazzaɓin cizon sauro da kuma COVID-19 na iya sa ya zama da wuya a bambance su a ƙasashen da ake fama da zazzaɓin cizon sauro na malaria. Bisa ga cewar cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Amurka, ƙwayar cutar COVID-19 da kuma mura suna nuna alamu da waɗansu suke da zafi, waɗansu kuma ba su tsananta, kamar ciwon maƙogwaro, ciwon jiki da kuma toshewar hanci ko kuma kasa lumfashi da kyau. Sai dai idan mutum yana fama da corona, yana ɗaukar lokaci mai tsawo yana fama da waɗannan alamun fiye da in ya kamu da mura. Bari mu fara a ƙasar Mozambique, inda ɗaruruwan mutane suke dandazo zuwa cibiyoyin gwajin ƙwayar cutar COVID-19 sabili da ɓarkewar cutar mura, yayin da adadin waɗanda ake samu ɗauke da ƙwayar cutar corona ya ƙaru a Manica farkon watan Janairu. Ga Zara Ufage da fasarar rahoton Myra Fernandez.
Wata ƙwayar cutar mura mai alamomi irin na nau'in Omicron na COVID-19 ta sa ɗaruruwan mutane na garzaya wuraren duba lafiya a lardin Manica na ƙasar Mozambique tun daga mako na biyu a watan Disamban da ya gabata, inda ta fi ƙaruwa mai ban tsoro a ranakun hutu, duk da cewa kwanan nan yawan masu kamuwa ya ragu da kusan rabi, kamar yadda yawan masu kamuwa da COVID-19 shi ma ya yi ƙasa.
Tem estado a reduzir o número de casos.
Yawan marasa lafiya da ke da cututtuka masu shafar numfashi da ke zuwa asibiti neman lafiya ya ragu. Kazalika, adadin mutanen da suke kamuwa da cutar COVID-19 ya yi ƙasa a sassan kula da lafiya. Sai dai duk da haka, wannan sauƙin da aka samu bai kai matakin da muke kafin lokacin hutu ba.
Que observamos antes da quadra festiva.
Marasa lafiya da suka kamu da murar sun ba da rahoton alamu iri ɗaya da na masu Omicron, kamar tari da zazzaɓi a lardin. Hukumomin Mozambique sun amsa cewa akwai haɗarin kamuwa da nau'in cututtukan a lokaci guda, kuma sun yi kira ga mazauna yankin da su jaddada matakan kandagarki don gujewa durƙushewar tsarin kiwon lafiya.
Certo, o pico foi atingido.
An ga mafi yawan kamuwa ne a makon da ranar 31 ga watan Janairu ke cikinsa, lokacin da muka samu adadin masu kamuwa da COVID ya kai kashi 58 cikin 100. Akwai yiwuwar samun sauƙi. A wannan makon adadin ya yi ƙasa da kashi 32 cikin 100. Wani ɗalibin makarantar sakandare mai suna Nalisio Wakin, 'yan uwansa sun shafe makonni suna zarginsa da kawo musu abin da suka yi tsammanin coronavirus ce, amma daga baya aka gane cewa cutar mura ce. Ni ne mutum na biyu da ya kamu da murar a gidanmu. Ragowar 'yan uwana sun yi tunanin ina da COVID ne, amma na gode wa Allah da na yi rigakafin cutar COVID karo na biyu, kuma na samu sauƙin alamun cutar daga bisani.
Minimizando ao longo do tempo.
Shi kuwa ɗaya ɗalibin jami'a ɗin ya shiga damuwa bayan da ya samu alamomin cutar mura. An gwada shi kuma sakamakon ya nuna ba shi da COVID, amma dai ya ga muhimmancin yin rigakafin COVID karo na biyu.
A primeira até que pensei que fosse o Covid, mas quando eu fui
Da farko na yi tsammanin COVID ne, amma da na je cibiyar kula da lafiya sun gwada ni kuma sakamakon ya nuna bani da COVID. Duk da haka na yanke shawarar sake yin rigakafin.
O resultado. E mesmo assim decidi vir vacinar.
Duk da an samu raguwar adadin masu kamuwa da cutar a kwanan nan, hukumomin kiwon lafiya har yanzu suna nuna damuwarsu cewa idan babu matakan rigakafi, to adadin masu kamuwa da COVID da mura na iya sake karuwa. Sun kuma ba da sanarwar shirin samar da rigakafin ƙara kuzari ga jami'an kiwon lafiya da tsofaffi da masu fama da tsananin rashin lafiya.
E este grupo Na nossa província.
Muna buƙatar mu kai ga rukunin mutane masu yawan 6,406, daga cikinsu guda 4,712 ma'aikatan kiwon lafiya ne, guda 1,750 kuma masu fama da tsananin rashin lafiya ne, sannan guda 44 wasu dattawa ne da ke zaune a gidajen kula da tsofaffi na al'ummar.
Desde
Tun da annobar ta ɓullo ban kamu da komai ba, ban sani ba, watakila saboda ni kaɗai ne nake rayuwa.
Vim aqui para o quê? Para
Na zo yin rigakafin ne a nan don gujewa waɗannan cututtuka. Na gane cewa mutane da yawa na kamuwa da COVID. Lardin Manica na ƙasar Mozambique ya ba da rahoton samun jimlar mutane 3,300 da suka kamu da cutar ta COVID a wannan mako, wato 150 fiye da makon da ya gabata. Daga wannan adadi, mutane 15 suna kwance a asibitocin da ake kula da masu COVID-19.
Consumir álcool nem cigarro, tá bom?
Dr. Ila Alasan, ƙwararren likita a jamhuriyar Nijar, ya yi ƙarin haske akan ƙalubalen bambanta mura da COVID-19 da kuma zazzaɓin cizon sauro a bayanin da ya yi wa wakilinmu Yusuf Abdullahi. Ga bayanin nasa.
Lalle ba a cika ba a tuka zuwa likita idan har mutum lahiyar shi lau. To mahimmancin wannan shine a tuka yin gwajin wannan lokaci zuwa lokaci, tunda ana so a ce kowace shekara mutum ya zo domin likita, domin a duba shi, a duba lafiyar shi, a gani me ke gare shi, en tout cas me ya kamata a yi mishi idan akwai wata matsala wadda ta taso. To akasari nan mutane ba su yin shi. Mahimmancin shi shine idan wani ɗan ciwo ya taso wanda zuwa gaba in ba a yi maganin shi iya kamari, kenan kaga ana iya ganin shi kuma yana iya taimakawa tun da wuri-wuri a daƙile wannan ciwo. En tout cas shi ne mahimmancin yin wannan abin da ake cewa visit. Akasari mutane ba su mai abu ne mai en tout cas mai mahimmanci. Ya kamata idan mutum kamar bai iya yin shi shekara zuwa shekara, en tout cas ko shekara 2 ne zuwa shekara 2, en tout cas daidai gwargwadon hali ya kamata a ce mutane suna yin shi, saboda mutum yana da abin da ake cewa organ organ, kenan shiya shiya masu son bincike lokaci zuwa lokaci. Tunda akwai ciwuka da yawa wanda suke tafi tare da shekaru, musamman kamar in ka ɗauki ciwon kwada, in ka ɗauki ciwon hawan jini, in ka ɗauki ciwon sukari, in ka ɗauki en tout cas suna da yawa, ciwon kansa kala-kala, duka abubuwa ne wanda suke tahe da shekaru. Don duk inda aka ce shekarun mutum sun ɗan abin ga sun ɗan manyanta, zai ka gani en tout cas wannan ciwuka mutum ya taso. Idan mutane suna zuwa likita ana auna su lokaci zuwa lokaci, don abu kamin yayi kamari aka gani shi ana iya magance shi. Akwai abin da wanda idan en tout cas ba a yi magani shi da wuri ba, en tout cas lokacin da mutum za a samu a ganin shi da wani lokaci ba ya iya komi a lokacin. Don shi yasa ake son mutane en tout cas gwargwadon hali ya zamanto suna zuwa likita ana yi. Ba dole ba ne sai a ce a sai an faɗi ba lafiya ne za a yi likita. A tout cas ba wai dole sai masu shekaru da yawa ba, ko en tout cas yara su kansu ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci ana zuwa a likita. Don kenan shi kaga ciwo ne mai yaɗuwa, don ya kamata a ce da wuri an gane shi, an abin gaƙin shi, an hudda shi definitivement. To kenan da an yi wannan kaga babu wani matsala. Don akwai en tout cas abubuwa da yawa makamantansu haka nan, lalle yana iya sa mutum ya shiga cikin wani hali mai ko shi kanshi wannan akwai faɗakarwa, akwai mutane musamman likitoci wanda aikin su wannan faɗakarwa, shi kanshi ana ciwo kanshi in Allah so ya yarda. Kenan mu kanmu akwai namu matsala, tunda ba kowa ne ke da lokaci ba, tunda mu kuma matsalar mu ne kamar ƙarancin likitoci duka yana iya kawo wannan matsala. Ƙarancin likita duka yana iya kawo, tunda wani ko yana son yayi, idan babu likita a kusa gare shi, don abu ne wanda ke zama to matsala gare shi ya je a yi mishi wannan visit. Don kun ji en tout cas sai in ce abubuwan da suke iya sa mutane su shiga wannan, mais dukansu abu guda ne ke maganin su: faɗakarwa.
China ta daɗe tana sai da magungunan gargajiya a ƙasashen duniya da suka hada da ƙasashen nahiyar Afirka. Yayin da ake kirarin cewa waɗannan magungunan gargajiya na maganin annobar corona, yasa suke ƙara samun karɓuwa ga waɗansu, yayin da waɗansu kuma suke bayyana damuwa kan tasiri ko kuma yadda ba a sa ido akan yadda ake amfani da su. Ga Hadiza Kyari da fasarar rahoton da Victoria Amunga ta aiko mana daga Nairobi na ƙasar Kenya.
My life now is not that productive.
Hingpal Singh, mai shekaru 85, Yana ɗaya daga cikin majinyata da ake duba lafiyarsu kullum yaumin a asibitin gargajiya na China da ke Nairobi. Singh ya shafe shekaru 5 yana fama da matsalolin ƙashin baya, kuma yanzu haka yana gwadawa ya gani ko wannan asibitin zai iya masa jinya.
There is a slight difference, as I was telling him.
Akwai ɗan bambanci kamar yadda na gaya masa. Mako guda kenan yanzu. Sai an duba lafiyarsa akalla sau 12 zuwa 15 kafin mu ga yadda abin ke kasancewa. Magungunan gargajiya na China ko TMC na ƙara samun karɓuwa a Afirka, bisa ga wani bincike na shekarar 2020 da wani kamfani mai ba da shawara na ƙasa da ƙasa mai suna Development Reimagined wanda ke birnin Beijing. Wani rahoton bincike da aka fitar a watan Fabrairun shekarar 2020 wanda wani mai bincike a birnin Beijing ya rubuta kuma aka buga a cikin kafofin yada labarai na gwamnatin ƙasar mai suna China Daily. An ce irin waɗannan magungunan gargajiya za su ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar China da ba da gudumawa ga lafiyar duniya da kuma tabbatar da cewa China ta ƙara ƙarfin ikonta.
They do work in quite a number of circumstances. Now, having said that, our main worry as the practitioners, the medical practitioners, is that
Amma likitocin zamani na cewa marasa lafiya ba sa la'akari da illar ta yi wasu magungunan ganye su iya janyo, musamman idan aka yi amfani da su akai-akai ko kuma adadin yayi yawa.
the use of herbal medicine is not as regulated as we would want it to.
Akan samu yanayoyi da dama da irin waɗannan magungunan kan yi aiki, duk da cewa hakan abin da ya fi damunmu a matsayinmu na likitoci shine yadda ba a gindaya ƙa'idar amfani da magungunan ganye kamar yadda za mu so ba.
这是 Chinese ginseng.
Ko da shike har yanzu ana ta muhawara kan aminci da kuma ingancin magungunan gargajiya na China a duk faɗin duniya, masu maganin ganye irin su Li Chon na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin masu neman magunguna a madadin na zamani.
Medicine number.
Li ya yi ikirarin cewa wasu daga cikin majinyatan nasa suna amfani da warkar da cutar COVID-19 da magungunan suke yi, duk da cewa akwai ƙarancin shaida a kimiyyance da ke nuna cewa za su iya taimakawa wajen yaƙar cutar.
Many people buy herbal tea to prevent.
Mutane da yawa suna siyan shayin ganye mai magani don magance COVID-19 kuma sakamakon yana da kyau. Masu kare muhalli na fargabar cewa yaɗuwar magungunan gargajiya na China na iya ingiza masu farauta ba bisa ƙa'ida ba su riƙa farautar dabbobi da ake ƙoƙarin karewa irin su karkanda da wasu nau'ukan macizai da ake amfani da su wajen haɗa magungunan.
The rhino in Kenya is actually one of the good example.
A gaskiya a Kenya, karkanda na ɗaya daga cikin misalai, ganin yadda mutane ke cewa za a iya amfani da ƙahon karkanda a matsayin maganin da ke motsa sha'awar jima'i, kuma hakan ya yi sanadin kawar da kusan ɗaukacin nau'in karkanda a Kenya da ma Afirka baki ɗaya.
With people saying that the rhino horn
Kenya na kashe aƙalla dala biliyan 2.7 a kowace shekara kan harkokin kiwon lafiya bisa ga alƙalaman ƙididdigar ƙasar. Wasu masana tattalin arziki sun ce magungunan ganye na iya rage tsadar jinya a nahiyar idan an tabbatar da ingancinsu.
Africans spend quite a bit of money traveling to countries like India, such as India, the UAE, to get treatment.
'Yan Afirka sun kashe maƙudan kuɗaɗe don bulaguro zuwa ƙasashe irin su Indiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa don neman magani.
So if this can provide a much more cost-effective cost, it makes a big impact.
Don haka idan wannan zai iya samar da ƙarin tsarin kiwon lafiya a farashi mai rahusa, zai yi kyau, saboda farashi mai rahusa shine babban dalili da ya sa mutane ke zaɓen tsarin kiwon lafiya daban-daban.
Reason why people choose different types of healthcare.
A shekarar 2021, Hukumar Tantance Magunguna ta ƙasar Kenya da Hukumar Kula da Sinadarai da Guba sun amince da siyar da abubuwan kiwon lafiya haɗin ganye na China a ƙasar. Likitoci kamar Lee suna fatan sauran ƙasashe ma za su amince da maganin gargajiya haɗin ganye na China nan gaba.
To madalla, abin da ya sauka kenan a wannan shirin. Idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko ma cututtuka da muke ambato a wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin. Kamar kullum, a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da hukumomi da kuma ƙwararru ke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.